Bashiru mutum ne wanda yake da buƙatar karatu da kuma taimakon ƙannen shi da kuma taimakon iyayen shi da kuma guje ma abin da za a ce mashi a sha a kai.
Bashiru mun kasance tare da shi wuri biyu. Lokaci guda abokin aikina ne wajen traffic, lokaci guda kuma abokin ƙanina ne. Sannan kuma duk wani abu na Bashiru ya tashi bai yi sai ya zo ya shawarce ni. Wani bi nakan ɗan ɗauki wasu lalurori nashi waɗanda ba ya gajiye kansu ne ba, amma saboda ganin cewa ci gaba ne kuma sai in ɗauka in taimake shi haka. Wani lokacin ma idan za mu hita aiki ya hito, yakan tsaya sai ya ga tahiyata, duk da yake ina mataimakin kwamandan traffic ɗin, amma ko da na yi ƙasa a gwiwa cewa ban zuwa, yakan cewa to fa ka san in baka tai ba kuma abun ba zai yi daɗi irin haka nan ba.
Alhamdulillah, kusan in ce Bashir, kamar yadda sauran shahidai aka yi masu shaida da kyakkyawan ɗabi'u, to kusan shi ma in ce zaman da muka yi da shi na shekara, wato daidai gwargwado, alhamdulillah, ya kammala dukkanin ɗabi'u irin waɗanda ake so na ɗalibta a makaranta. Ba taɓa jin shi da wani hayaniya ba, ba kuma taɓa kama shi da wani ƙarya ba. Sannan mutum ne mai yawan kawaici. Yana da wahala wala Allah irin yanda ɗalibai suka yawan surutu a makarantu ya zan cewa shi Shahid an kama shi da irin wannan. Mutum ne daidai gwargwado wanda kuma akwai gaskiya a cikin lamarin shi. Sannan Allah ta'ala ya mishi baiwa da yawan kawaici, wanda kusan shi ne gaba ɗaya kamar uwa a kyakkyawan ɗabi'u. To Allah ya mishi wannan baiwa sosan gaske.
To shine ko da suka je can an gama addu'a ta taki an rufe. To sai ma na neme shi, sai na gan shi, sai na ɗauko mai jakar shi, sai muka biyo hanya da shi, sai muka zo gida. Na zo na ajiye jakar shi a cikin ɗaki, mun dai na ɗibo mashi ruwa ya sha, muka ci abinci. To nan dai an ɗauki dai kwanaki haka.
Ta ɓangaren ibada, alhamdulillah, duk irin yadda aka san su Sayyid Hafizahullah sun yi muna da kyakkyawan ma'aza dangane da ibada, to shi ma Shahid Allah ta'ala ya albarkace shi da wannan. Yana da yawan azumma, sannan kuma haihuwa yana da yawan salloli na nafilfili, musamman waɗannan salloli da ake yi a bayan magariba da kuma a zuhur da la'asar da sauran sallolin dare. Duk dai alhamdulillah, Bashir ne mai shaida da wannan, yana da kyakkyawan shaida akan wannan ibadodi sosan gaske, ga kuma yawan zikirora da karanta addu'o'in a'imma alaihi salatu wassalam.
Burin da aka Bashiru bai hina ya ga ya ƙare da duniya lafiya ba, tsakani ne da 'yan uwa ne da sauran al'ummar musulmi. Ban san wani buri nashi na kasuwanci ko wani abu daban ba baya ga wanga.
Ki kowa ya kamo hanya, na yi dubi ne ban same shi ba, sai ga mun haɗu da shi nan Kwangila. Da muka haɗe da shi sai nika ce mai, to yanzu ta yake na ce tun ce, to Ubangiji Allah sa mu ƙara ganawa, ce amin. Lokacin muna cike sai ga wani kuma abokina tare ya zo yana faɗa mana yadda waƙi a Kano ta samu bom ɗin da an ka sa musu lokacin da suka tattaki. Har ya ka tausaya musu. Na ce to Bashiru, dama dai ka ga nan gashi kana karatu, to kuma ga aikin da kake, don haka da ka je can ka ga wani abu na daban kuma ɗauki maka hankali ha akan gwagwarmaya islamiyya ka samu wani abu. Sai ce to yana neman tsari daga Allah daga wannan. Wannan ita ce magana ta ta ƙarshe da shi.
Da aka yi ma Bashiru, mu kanmu gaba ɗaya mun ɗauke shi a matsayin zalunci ne, don ba mu san laifin da ya yi ba. Sannan Bashiru, ko da a ce faɗa da wani ne, mu mu taɓa ganin wani ya zo da sunan ya kawo mana wani abin gan shi ba, bari a ce ga wani abu da ya zo da shi har wanda har kisa ya shiga ciki. Wanda ko da a ce a ɓangaren constitution ne, bai yiwuwa abin da ke mutum haka kawai ba libala, ba shari'a, ba wani abu.
To gaskiya ina ɗaukar wannan kisan ne akan matsayin zalunci haka, saboda mu mutane ne waɗanda mun ka muƙa ma Allah al'amarinmu, wanda kuma lokaci guda ba dai ko da allura a hannunmu ko kuma wani abu. Sannan kuma ba mu taki kayan kowa balle an ci a ce an yi mana hukunci akan wannan abun da mun kai. To don haka ina ɗaukar wannan abun an yi zalunci ne kawai.
Da sauran 'yan uwa duk dai muna ta addu'a dai wannan abun Allah ya tsananta mana, wannan abun ya tsaya iya nan. Har daidai misalin dai har dare ya ma duk muna wajen, kuma sun rufe hanya, sun hana a shiga Husainiya, sun zagaye. Ga mu ga sojojin ba su ɗaga wajen ba, ma ba mu ɗaga ba. To nan dai ana nan ana nan, tun a lokacin ma wani soja ma da tun a nan wajen ya shahadantar da shi. To da yake ya ga tashi ne kawai, sai aka ce mai ya dawo. Ko da ya dawo shi kuma sai sojan sai ya halba bindigar shi. To dawowar da yake nan kawai sai bullet ɗin ya wuce, ya ma je can ya bugi wani ƙarfe sai ya wuce.
Sai yake faɗa mana to lalle daga nan shikenan sun ka rabu da Bashiru, bai ƙara gani ne ba, shi bai ƙara gani ne ba. Sai yayansu da a can zaune tare da su, shi kuma an kama shi har ya samu 'yan raunuka har ga jiki.
Lalle a Gyallesu ya shahada, saboda sai da ma wasa ake muka je can Gyallesu ɗin. Kuma daga baya na ma je na bi bayan shi a Gyallesu ɗin, na bi wasu hanyoyi wanda zan je in gan shi. Na zo nan Gyallesu har na ma shiga dai ɗakin har sa'in da wasu shahidai dai ma suke wanda aka shahidantar. Na shiga na yi dudduba dai ko zan gan shi a ciki, na ga ban gan shi ba. Kuma duk wata hanya wanda na san sojojin suna can tare da 'yan uwa sun tare, na je na bi can ban gan shi ba. Na dawo gida kuma na zo na zauna, sai ake ta tambaya ta ina suke, ina sauran suke. Na ce ni tun da muka tashi suka fita har yanzu ban ƙara ganin ko ɗaya a ciki ba. In dai na ƙara tashi kuma na ƙara dawowa Gyallesu, na yi ta yawo, na yi ta yawo, ban gan shi ba. Kawai ma sai na dawo gida.
Na samu labarin shahadar Bashir lokacin da muka koma hutu, muka ɗau lokaci ba mu gan shi ba. To kusan da muka bincika, da yake akwai yayan shi wan mahaifin shi a Zaria, sai a lokacin da ya dawo nan Mafara ganin gida ne ya shaida mana cewa Bashir Allah Ta'ala ya zaɓe shi cikin waɗanda suka yi shahada a Husainiya. To daga nan ne muka samu labarin shahadar shi, domin ya ce akwai sauran ƙannen shi da suka je tare, wasu sun dawo, wasu kuma suna gidan yari, amma shi kuma ana da tabbacin cewa ya yi shahada daidai wannan lokaci. Rabuwa da rai babu daɗi tunda ba a ganin juna, musamman ɗalibta misali, kuma wanda yake ɗalibi irin shi Bashir. Amma a farko rai ya sosu, sai dai alhamdulillah da yake cewa shahada ce kuma ita ake buri ga kowa, to mun yi farin ciki da jin wannan cewa tunda alhamdulillah shahada ce, to mun yi farin ciki da jin shahadar da ya yi. Amma daga farko rabuwa da irin su Bashir a matsayin ɗalibai, to wannan ba mu kaɗai ba da muke malamansa, har sauran ɗalibai su ma sun sosu kuma sun ji wannan shahada ta shi Shahid Bashir. Yi magana hasatan da shi ta ƙarshe ba, sai dai in ce kusan mun yi mu'amala ta ƙarshe ta ɗalibai, ta cikin ɗalibai baki ɗai. Kamar lokacin da muka yi hutu, na san an ɗan yi jan kunne kuma har waje aka yi nasihohi da sauransu. To kusan dai kamar yadda na ambata a ɗazu, shi Bashir yana da kawaici, to bai mu dai ba wani abu da gaskiya dai ya ambata a furtance wanda ya furuci da shi, illa alhamdulillah kamar dai da ya dogara ɗin nan da yawan kawaici. To kusan in ce kawaicin ne kawai dai shine za ni cewa mu'amalar mu ta ƙarshe da shi. Wato babu dai wani mu'amala wanda za a cewa hasatan ta tsakanin mu da shi mun yi, amma dai a ɗalibce to mun yi da ɗalibai baki ɗaya, kuma alhamdulillah daidai gwargwado muna yi ma shi Bashir kyakkyawan fata, kuma alhamdulillah muna kuma kira ga su sauran ɗalibai da suke wannan makaranta ta sanawiya cewa su ma su yi ɗabi'a irin ta shi Bashir.